ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shugabanni masu girma, ashurafa masu albarka, hadda sarkin sharifan yankin ƙaurashin ko? Kuma sakataren Kadiriya na wannan yanki na yammacin arewacin Najeriya, shugaba mai karama da hususiya Sharif Abba Ƙaura, Allah ba mu albarkarka da kai da danginka sharifai gabaki ɗaya.
Amin.
Kuma sharifan da suka yi tattaki tun daga Kano da sauran jihohi, manyan malamanmu da ke nan, maza da iyaye mata da ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ku taya ni lissahi, an bambanci 12 na yi biyu saura 10. Ku taya ni lissahi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Ubangiji ya kawo mu wannan taro mai albarka, taron da yake mun taro don son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadda wani ƙarin wucewa ƙuryar ɗaki shine an san girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma an san girman Sayyidatuna Fadimatu Zahra, wanda yake tsoka ce ta jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Fatimatu bid'atun minni yu'dhini ma azaha. Fatima tsokar jikina ce, duk abin da ya cutatar da ita ya cutatar da ni. Kuma Fatima tana da keɓantaccen darajoji ko cikin iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ta cewa da duka ga sharifi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayan ƙasar Allah a yanzu dai wanda aka sani to jikanta ne, ita ce kakashi. Jikokinta za a gani a gajeni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai wasu jikokin wasu 'ya'ya cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dai mu ba mu san su ba. Duk sharifi za a ce jikan Sayyidatuna Fatima ne, ko Hassani ne ko Husaini da dai sauransu. Alhamdulillahi, Fatimatu Zahra tun tana karama tana da wani hali na tausayi da sanin ya kamata da kulawa, musamman bayan rasuwar mahaifiyarta Sayyidatuna Khadija radiyallahu ta'ala anha, wanda yake ba ita kaɗai a gidan ba, amma kuma ita ɗauki nauyin kulawa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ga su 'ya'ya mata, ga nauyin risala da bisa wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga gida bai gidan ko uwar gidan ta rasu, da haka gidan na buƙata a kula da shi, su yaran suna buƙata a kula da su, alaihi salatu wassalam suna buƙata a kula da shi, musamman irin kulawa da Sayyidina Khadija ke yi na sadaukarwa don son hutawar shi da rage mai nauyin aikin da yake da risala. To Fatimatu Zahra ita ta tsaya ga baki ɗaya da waɗannan ayyuka har ta samu alfarma da alfahari. Ba za a ce mata Fatimatu bintu abiha, Fatima uwa ubanta, wato ta tsaya matsayin uwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda yake ita kanta ta uwar ta rasu, tana buƙatar ita ba a kula da ita, saboda uwa uwa ce, duk wanda ya rasa uwa to sai dai a tausaya mashi, saboda kowa guda gare shi, ba mai uwa biyu, kowa uwa ce guda, kuma ba a aron ta wani, sannan ba a canzawa. To duk wanda ya rasa uwa, balle mace, ita kanta ya kamata a kula da ita. To amma kuma sai ga ta ɗauki nauyin kulawa da gidan da shi mai gidan, kuma da gidan gabaki ɗaya da yaren gida. Da haka ta cancanci manzo Allah ya ce mata Fatimatu ummu abiha. Kuma har ta yi wata sa'a cewa ta yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce kwabo da kwabo, ille dai wannan namiji wannan mace. Sannan manzon Allah na ganin girman Fatima wanda yake bai ɓoye ba, da duk Fatima ta zo, manzon Allah yakan tashi sallallahu alaihi wasallam ya tare ta, ko da taki biyu ne zai ɗaga daga inda yake don nuna girmanta ya tare ta, zai tsaya Ta dube shi ya dube ta, sai duk su hushe da kuka, shi kuka ita kuka, sannan sai ya rungume ta sallallahu alaihi wasallam. Kuma Fatima Allah ya mata hikima, irin abin gana ku na mata, ka san mace na hankurin komi banda kishi, banda kishiya. Komi mace na hankurewa, amma kishiya ko ta nema korafin aiki ya mata yawa, ce to tun da aikin ga yawa bari akwai wata 'yan yarinya da an ka matsa mani, ta saba da aikace aikace, za a ɗora mana aure ta zo don ta ɗauke maki aiki, ta ce bari aikin ya kashe ni. Ta hi son aiki ya kashe da ayo mata kishiya. To Fatimatu Zahra wani karambanin ba Ali ibn Abi Talib mata. To sai tunan mutum ce dole tana da mutuntaka, kuma ita kishiya wani bi baka san da mugun abun za su shigo ba cikin gida ba, ta so ta kore ka gida, ta roshe ma gida, ta raba ka da iyalinka, ta anshe maka miji. Har dai in baki da kirki aka za a auro mai kirki to kin bani, saboda gaskiya duk wanda ya samu inuwa zai huta. To sai Fatima tana so ta hana auren, amma kun ba ta da iko tun da ba ita an miji ba. Sai ta ce ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta iya cewa ya Rasulullahi hana Aliyu mai kishiya, a'a. Sai ta ce ya Rasulullahi, ya ce Fatima, ba an yi wancan protocol da ake yi. Sai ta ce mu mutane kai ta ba mu labarin wata magana, sun ce wai in dai ana so a ga hushinka to a taɓa musulmi, amma mu ko an taɓa mu duk abin da za a yi mana na musgunawa baka cewa komi, baka damuwa da mu, an ce baka damu da mu ba ya Rasulullahi. Dan an taɓa mu baka faɗa, baka gwada baka da naka, kowa sai muna abin da ya ga dama ya Rasulullahi. Tishin bi an kai ta ce a'a, haka daidai zuwa faɗa maka mutane cewa baka damu da mu ba. Yanzu har ga Aliyu ma nan waiwa ne ya bashi ɗiyatai, wai kishiya za a yi mani. Kuma kai Rasulullahi je kan yahu Abu Jahal ce. To amma dai babu komi tun da an san baka. To kaga ta taɓo inda yake manzon Allah zai ji cewa tana da ƙorafi kuma ya kamata a diba mata. Aka kira Aliyu, Aliyu, Fatima ta ce aure za ka yi, ya sun koyar da kai da Aliyu kunya gare shi. To wanda bai iya cewa a taimake ni da bawa dan ya rage ma Fatima wahala, zai iya cewa zan ba diyarka kishiya ko ka so ko baka so ba. Irin yadda wasu ka rashin kunya ga sarakansu, iyayen matansu. Manzo Allah ya ce an ce za ka yi ma Fatima kishiya, bai tanka ba. An ce wance ce diyan wane ce, sai ce to Aliyu ba ni hana ka ‘yancinka da haƙƙin da Allah ya baka na kai mata fiye da guda don na baka Fatima. Amma dai ka sani ruhar ɗaki ba ta tara ɗiyar khairul bariya da ɗiyar sharrul bariyati. Shi kam gidanka akwai ɗiyar khairul bariyati Fatima, to kuma a kawo jikan ya sharrul bariyati a baka su yi kishi gida guda, to ruhin ɗaki ba zai haɗa ɗiyar sharrul bariya da khairul bariya ba. Kaga nan ba a ce ya rabu da Fadima ba, ba a ce ba, ‘yanci ne ne Allah ba shi dama. To kuma gaskiyar da ya haga mai kuma gaskiya ce, khairul bariya da sharrul bariya ba su haɗa wuri guda. Kaga kenan sai ya zaɓa ko khairul bariya ko sharrul bariya. To ya kaga ba sai an ce Aliyu ya fasa ba, dan haka wannan auren ba ya ba. To shine sai manzo Allah ya ce Fatimatu bid'atun minni yu'dhiha yu'dhini ma adhaha la adhanu thumma la adhanu thumma la adhanu. Wai izini ma an ka zo manzo Allah shi izini ya ce la adhanu thumma la adhanu thumma la adhanu, ban yin izini, ban yin izini, ban yin izini, saboda Fadima tsoka jikina ce, duk abin da ya musguna mata ya musguna mani. Amma ho ba an ce wai yin kishiya haramun ba ne. Lokacin ku ce an zo maulidin Fadima, wani ya tashi ya ce manzo Allah ya ce ba a yin kishiya. A'a, bayan sai na Fadima ta rasu, Ali ibn Abi Talib ya yi ta aure aure, ya yi ta aure aure. Dama Allah ya shi mutum ne lahiyayye mai sha'awa da ƙarfi, saboda akwai sanda ya kaso ya tambayi hukuncin wanda mazi ya ɓata ma jiki dai, me zai wanka zai yi koko alwala zai yi ko ya zai yi, amma bai iya tambayan manzon Allah maganan mazi saboda kunya cewa suriki ne ne. Sai ya tura aka tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam, gashi gashi menene manzon Allah ya faɗi wannan hukunci. To don haka ba wai an hana a yi kishiya ba, ka dai ce to ki da sai na Aisha Aisha, ba ki son kishiya? Ta ce mi nake da abin da Allah bai so? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah kishiya ɗaya abbe ƙauna da kai ma Allah kishiya kun bata da haka mi nake da kishiya. To kaga wanda ita ma ta yi magana a matsayinta na mace ɗan adam, amma mace ya kamata ta gane kishiya abokiyar zama ce, makwabciya ce, tana da haƙƙi da yawa. Ga ta musulma, ga ta mijinsu guda, gidansu guda, in gida guda yake, ga ɗaki ga ɗaki. Ita a farkon wanda yake zai taimake ki ga wani abu in ya faru, musamman harkar ku ta mata. Ko mijinki ba za ki so ya gane kina da rashin lahiya ta zubar jini ba ko ta mi, amma za ta zo ta taimake ki ku gyara jiki a koma, sannan a ga mai gida wanta za a kai ta asibiti. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji ya ba mu albarka na Fatima Az-Zahra, albarka Sayyidina Hassan da Hussein, albarka Ahlul Bait gabaki ɗaya. Maza Allah ya aje Fatima da Aliyu da Hassan da Husaini, ya kawo bargo ya lulluɓe, ya ce Allah, waɗannan su ne iyalin gidana, Allah ka so mai son su, Allah ka ƙi mai ƙin su. Sai Ummu Salama ta ce ya rasu, a ɗan ɗaga mai in shigo. Ya ce ke ba alul baiti ba ce, ke mata ta ce, kuma ya ishe ki ɗaukaka cewa ke mata annabin Allah ce wanda yake shugaba annaba. Allah sa a tashi lafiya, Allah maimaita mana, Allah ba mu albarkar son manzo Allah alul baiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.